Su Shehu da an ba shi dama da zai faɗi wannan abun da zan faɗa, domin yana ɗaya daga cikin abubuwa biyu da ya faɗa a lekcocinsa da ya a Kano. Shine duk in kun duba makasudin su na Turawa a waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, abin da suke nufi shine su ya zamanto sun katse jinsin halittar ɗan adam, ya zamanto gabaki ɗaya babu ɗan adam a ban ƙasa. Haka ne malam ya faɗi wannan magana a Kano, duk wanda ya ji lecture.
Kenan mace da mace sun haɗu ba za su haihu ba, namiji da namiji sun yi aure ana haihuwa, ba taɓa haka ba a ban ƙasa. Menene suke nufi? In the long run, nan da shekara 40, 50, 100 nan gaba, sai zamanto 'yan adam suna raguwa, suna raguwa, sai zamanto babu mu a ban ƙasa. Saboda haka makasudin su a kan wannan shine ya zamanto mutum ɗan adam ya zamanto ya ƙare, babu shi a ban ƙasa. Kun ga abin da malam ya faɗa kenan, wahayin shedan ne. Shaidan ne la'anatullah yake musu wannan waye, shi ya kawo musu wannan tunanin. Saboda haka ya ku musulmi yan uwana, dole ne mu tsaya tsayin daka mu ga mu bar wannan abun yayi nasara a tsakanin mu ba, a cikin al'ummar mu ba. Kuma yana da kyau ga malam ne ya tura wannan lecture da yin MSS kuma ta yi sharing, yan uwa su ji wajihan yadda ya bayani. Na biyu kuma abun da ya faɗa shine wani maganar amfani da ilimi da suke yi. Alhamdulillah, a Kano ya yi tsokaci a kai. Suna da masu kuɗi, suna da masu ilimi, ya kamata su zabura. Duk waɗannan littattafai da aka faɗa, me yasa mu musulmai ba za mu zama muna wallafa su ba? To idan Bauchi ba mu da kuɗi, ya kamata zan ƙara ƙarfi akan abin da ya faɗa. Masu kuɗinmu na Kano da masu ilimi na Bauchi da Kano ko arewaci ga baki ɗaya, ga su nan dukan su biyu professors ne, kuma muna da su hatta ɓangaren kimiyya. A Bauchi akwai su, a Kano akwai su, a Kaduna akwai su. To su haɗa ƙarfe da ƙarfi su yi ƙungiya da za su zama to suna wallafa ire-iren waɗannan takaddini, wanda tun daga kamar queen primary ɗin nan an sa 'ya'yanmu su saya tun daga primary school. To ya kamata mu ma masu ilimin mu su haɗa ƙarfe da ƙarfi su yi ƙungiya da za su riƙa rubutawa. Irin wannan lecture a faɗe ta a watse ba zai gabatar ba kawai. Sai a bar duk abubuwan da aka faɗa a nan an watse kenan. Kalla, dukansu nan a jami'a suke. Shi professor ma vice chancellor ne na jami'a. To ina ƙarfafa su a kai, kar su bar abin da suka faɗa lecture da suka yi a Kano a da wadda za su suke yi yanzu a nan Bauchi, watakila za su yi a Kaduna da sauran wurare, kar ta tsaya kawai a public lecture irin haka. Kalla, su yi making wani abu a ƙasa da lalle za a rinka wallafa irin waɗannan takardu. Na uku shine zan kira Ministry of Education na nan Bauchi. Akwai Education Resource Center, su ne suke da halin tace irin takaddini, littattafai da yara suke karantawa. To idan ya an karar da na Kano, duk da dai a cikin wannan taro da ya kamata a ce kwamishinan ilimi ta jiha tana nan, to duk da bata nan, na san MSS sun wakilce ta, a isar mata lallai ta zaburar da wannan ERC da duk wata cibiya da suke kula da takaddini da ake karantar da yara a nan jihar Bauchi, a yi sansarin ɗinsu. I could remember lokacin da na
Ya aka yi? Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining, mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.